Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan sirri ne na wanda yake cikin ƙangi na talauci da fatara da rashin kuɗi. Insha Allah idan ya riƙe wannan suna na Allah ya Laɗifu, to Allah zai daɗafa masa, zai tausasa masa, zai tausaya masa, ya buɗe mai ƙofofin alkhairansa da ƙofofin arzikinsa. Ko wanda kasuwancinsa ya ci kurkuɗe ya rasa gane kan gadonsa. To insha Allah idan ya riƙe wannan suna na Al-Latifu, to zai samu mafita, zai samu warwara da yardar Allah. Ana iya aikin tsawon kwana 4, ana kuma iya yin sa ko da wani lokaci duk sanda mutum ya ji ba daidai ba. Yadda aikin yake shine mutum zai zauna ya yi wurdi na sunan Allah ya Laɗifu ƙafa 516. Idan mutum ya yi wannan lazimi, sai ya roƙi Allah buɗe ƙofofin arziki da kuma samun jama'a ko ta kasuwa ko samun alkhairai ta inda ya sani da inda bai sani ba. To insha Allah idan mutum ya riƙe wannan suna na Allah na Al-Latifu, to babu abin da ba zai riska ba a duniyar nan ta Maliki Yawmiddini. Saboda ƙangi da ake ciki na talauci da fatara na wannan lokaci, ya samu kafar da wannan sirri mai ƙarfin gaske. Saboda haka duk wanda yake so ya ga wannan falala da buɗi, sai ya jarraba wannan sirri, insha Allahu zai samu dacewa. Wassalamu alaikum.